Da farko dai muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana wanga lokaci, kuma muna murna, muna farin ciki ƙwarai da wagga muhimmiyar ziyara da kuma na wa'yanga jama'a waɗanda suke 'yan uwa kuma masoya a cikin Allah. Su ne zuri'ar marigayi Alhaji Dallatu, wanda yake kuma wagga ziyara taku ta ba mu farin ciki ƙwarai da gaske fiye da yadda aka zato, saboda sanin mu ne da mu da ku cewa alaƙar shi mai girma Dallatu da kuma shi Shehu Aliyu, to alaƙa ce mai ƙarfi ƙwarai da gaske, wadda yake mu dai ba mu san ainihin haƙiƙanin tsakaninsu ba, amma dai mun san masoyan juna ne, kuma mun san soyayyar su soyayya ce ta Allah wadda yake suna yin ta ne tsakani da Allah kuma saboda Allah. To kuma Shehu yana kai ma shi Dallatu ziyara, kuma shi ma Dallatu yana zuwa ya kawo ma Shehu ziyara. To wanga kuma wajibi ne mu ci gaba da raya wagga sunna da wanga aikin alheri da sun ka assasa a tsakaninmu. To kuma mun yi farin ciki ƙwarai da gashi yau kuma gashi ba manya ɗaya ba, har da matasa da yara duk gashi na an taso an zo gidan Shehu kuma don a ziyarce mu kuma a ci gaba da raya wannan sunna tasu. To muna godiya ƙwarai gare ku gabaki ɗaya, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya ba mu ladan wanga zumuncin, kuma wagga soyayya da a tsakaninmu da zumunta. To muna roƙon Allah ya sa ta ɗore daga yanzu har lahira, har cikin aljanna, da albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ina ganin zan ba shi na liman sai ya ce wani abu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم.
Ni ba da shi ba sai ya kama
Akramakallahu, muna godiya ga irin wannan tarbo da aka yi muna, da muka zo ga wannan gida mai albarka, gida kuma da ya zamanta cewa na shehi muna, kuma malaminmu, kuma ubanmu, kuma kakanmu. Allah Ubangiji subhanahu wataala shi gafarta mai da shi da kakanni da sauran dukkanin zuri'a da a wannan gida.
Amin.
Kai kuma da a wannan halifa, Allah ka taimake ka.
Amin.
Allah ka kama ma, kai ma jagora.
Amin.
Abinda an kama ma na ɗawainiya, Ubangiji Allah shi kama ma shi iya ma.
Amin.
Mu ma mun zaka nan dukkanin zuri'a mai girma uban ƙasar Tudun Wada Dallatun Sokoto. Mun zaka nan domin mu ƙarfafa da wannan zumunci da a tsakanin shi malam shehi da kuma shi mai girma Dallatun Sokoto. Saboda haka mun ka zo nan don mu zo mu gaisuwar sallah, mu yi barka da shan ruwa, kuma mu gaishe ku, mu ƙara danƙa wannan zumunci da ya zama da cewa ya ɗore tsakanin waɗannan, ya zama da cewa dai dukkaninsu suna lafira, suna barzahu, kuma muna ɗama insha Allahu rabbi, ba ma ɗama ba, in Allah suna cikin rahama Allah da jinƙan Allah da yadda Allah, kuma da waɗanda sun kai gudunmawa na ga addini, masu zumunta, masu soyayya, masu taimako. To da haka insha Allahu rabbi, da yadda Allah, da yadda Allah, muna ɗamuha suna cikin rahama Allah, kuma insha Allahu rabbi suna cikin ta.
Insha Allah.
Allah dukkaninsu Allah shi gafarta musu.
Amin.
Allah ka ji kansu, Allah ka yahe musu. Da haka yanzu insha Allah rabbi za mu yi addu'a, mu roƙi Allah, sannan mu tashi mu yi ban kwana mu ɗaga da nan. Kuma insha Allah rabbi zan ba na'ibi Mallam Maniru shi muna addu'a. Bismillah.
Na'am, to masha Allah, to muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Na'am, ko da ma bayanin da nake son ya taƙaice shine kusan duk shekara ga ka'ida mu ka fara zuwa can mu kai gaisuwar mu ta barka da sallah. To bana kun riga mu, amma dai insha Allah ko da ma muna nan mun yi shawarar cewa ranar Asabar insha Allah, ko da ma kamar da an ka saba in mun tashi zuwa ziyarar da munan iyalan Shehu da kuma almajiran shi na nan cikin gari, ana dai muna haɗuwa sai mu tafi tare ga baki ɗaya. To ko yanzu insha Allah mun ajiye ranar Asabar, insha Allah za mu kai wannan ziyara. To ko da ma ga ƙa'ida sai irin ko Alhamis ko Juma'a za mu sanar da ku. To tunda Allah ya kawo ku tun yanzu, to kaga sai mu sanar da ku tun yanzu. Insha Allah ranar Asabar za mu shigo kamar da ƙarfe, misalin ƙarfe 10 haka yadda an ka saba insha Allah. Kwarai da gaske. Kuma yadda kace din ne Allah ya so wagga zumunci ba zai yanke ba insha Allah. Saboda abu ne wanda an ka asasa saboda Allah. Kuma komi ma kana lillahi dama wattasala, wa ma kana li ghairi llahi in qada wan fasala. Duk abin da an ka asasa saboda Allah to zai dawoma kuma zai dore. Amma duk abin da an ka asasa ba saboda Allah ba, duk yadda aka gani abin nan ya girma ko ya yi tsawo, to sai fa ya kace. Kai ko bai kare ba nan duniya, to daga dai an ta lahira ya kace. To amma in alaƙa ce ta Allah, har lahira ci gaba za ta yi. To saboda haka in Allah ya so shine nika so kura ma in ƙara sanarwa. Allah ya saka da alheri, muna godiya ƙwarai. Kuma ko yanzu dai muna ƙara ba da hankuri na rashin halartar jama'a saboda rashin sani cikin isasshen lokaci, amma dai alhamdulillah.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. To, masha Allah.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala
Sai mu karanta suratul Ikhlas kafa uku uku. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وارحم محمدا وعلى محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد.
Amin. Amin.
Ya Allah, wannan suratul Ikhlas da muka karanta kafa uku, mun bashe ta zuwa ga ruhukan waɗannan bayan Allah.
Amin.
Wannan mu Shehu Ali Banza da kuma babanmu Allah ta Sokoto, Allah ya sadar da rahama kaburansu.
Amin.
Allah, muna roƙonka wannan ziyara, Allah ka karɓi muna ita.
Amin.
Allah, ibadodin da muka yi cikin Ramadana duka, Allah ka karɓi muna su.
Amin.
Allah ka ƙarar da danƙon zumunci tsakaninmu.
Amin.
Albarkacin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka taimaki waɗannan zuri'o'i gabaki ɗaya.
Amin.
Allah, ka taimaki waɗannan gidaje gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ka ƙara ƙarfafa da su.
Amin.
Allah ka ƙara yi mana tsari da kariya.
Amin.
Allah ka ƙara ɗaukakar da darajoji albarkacin Alƙur'ani.
Sallu.
Allah, ka taimake mu ga dukkan al'amuranmu na duniya da na lahira.
Amin.
Allah, ka ɗaukakar da darajojinmu gabaki ɗaya.
Amin.
Allah, ka yaye mana matsalolin da ka damu mu.
Amin.
Buƙatocin mu Allah ka biya mana.
Amin.
Allah, duk abin da muka haufi Allah ka amintar da mu. Allah, abin da muka nema gare ka na alkhairi Allah ka ba mu.
Amin.
Taron mu nan Allah ka san buƙatar kowa ta alkhairi, Allah ka biya mana.
Amin.
Wani mai wasu matsalolin da suka dame shi Allah ka yaye mana.
Amin.
Albarkacin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, waɗanda uwaye namu da uwayensu, kakanninmu da malamanmu duka.
Amin.
Ya Allah, ka sada mu da su cikin rahamanka da jinƙanka.
Amin.
Allah, ka sada mu da su cikin rahamanka da jinƙanka albarkacin Alƙur'ani.
Amin.
Mu kuma rayukan mu ka ƙara musu albarka, ƙarshen mu ka sa ya zama mai kyawu na.
Amin.
Ka ba mu cika da imani ka tashe mu da shi.
Amin.
Ya Allah, ka taimaki addinin ka da wasu taimako addini, ka taimaki musulunci da musulmi da jama'a musulmi gabaki ɗaya.
Amin.
Allah, ka taimaki mai alfarma sarkin musulmi, kai mai jagora.
Amin.
Ƙara mishi lafiya ga jiki ne da shi da sarakuna ne gabaki ɗaya.
Amin.
Allah ya taimaki gwamnatin jihar Sokoto akan ayyukan da take na addini, Allah ya ƙara ƙarfafa.
Amin.
Albarkacin annabin kuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت.
Amin.
وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك يا رب العالمين.
Amin.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بسر الفاتحة.
Alhamdulillah rabbil alamin.